Ɗan damben kudu, gashi nan an same ka kaman ka samu injury a hannu na dambe. To, ana ka samu wannan injury na damben nan?
Gaskiya, salamu alaikum, ina ma 'yan kallon mu kudu da arewa da gurmaɗa murna da taimakon da Allah ya mun da taimakon da ciyaman Muhammad Bashir Ɗan Liti ya mun akan hannun. Ni gaskiya ba a garin nan ne nan ba, a Maraban Nyanya ne nan dan mu da wanda autan ɗan Bunza. Yanzu akalla zai aka yi kaman shekara 3 kenan tun farkon dawon dambe COVID-19 dan mu na farko da shi na samu raunin nan, sai ya warke dawo, sai ya warke dawo. To in dai iya bakin ƙoƙari na na yi akan in samu maganin hannun nan, Allah bai sa an dace ba. Amma yanzu gashi nan gaskiya da yadda Allah da yadda ciyaman Muhammad Bashir Ɗan Liti gaskiya taimaka mun sosai akan hannun nan. Gashi an yi aikin hannun ma ina so, kuma na san da yadda Allah, na san in dai hannun nan ya riga ya warware, gaskiya ina sa ran to gaskiya ko duk wani da yake ta jiri da rashin kunyan shi, gaskiya in dai ina nan to wallahi ba na shakka a haɗa mu dambe da shi ko waye.
To Malam Ibrahim, gashi kudawa ba su da jarumi wanda suke ganin yana share musu hawayensu idan banda mutum ɗaya. Kana ganin kana iya replacing ɗin wannan Zazu ɗin?
Gaskiya ne, ni kaina ina da wannan baƙin cikin a zuciya na, a ce wai sai ga an zo kudu ana ɗaga hannu, ana ɗaga hannu, ana ɗaga hannu, ana cewa ba kowa a kudawan mu, ga mu a tsaye kuma mene rashin lafiyan nan ne na hannuna za ga komai wani abun ma na tsaya na kallai sai dan da na san ce wannan abu komai dai da ke gani ikon nufin Allah ne, rabona ne babu akan wani abu, amma da ba haka ba ai da wanzu ba haka ba, da yanzu wani labarin ake ba wani ba. Amma Allah ya ba mu sa, Allah ya sa an yi aikin hannun nan a sa'a. Wallahi na san Allah ya zan faranta muku da amare, dan akwai abin da da yawa na san wa'inda na san dai a harkar dambe ne, ba gudu ba Jamus ba, ba Gurmaɗa ba, in dai za mu yi dambe da su wallahi na san sai dai kaddarar dambe.
To Malam Ibrahim, kamar yanzu da aka ce sarauta dambe, kana ganin bayan shekara biyu ɗayan nan da za ta zo bayan wacce shekara mai zuwa, kana ganin idan warke hannun kai warke kana iya zama sarkin dambe a ɓangaren kudu?
Komai nufin Allah ne, amma ni ina sa rai da yadda Allah in dai za a yi, ni wallahi in dai za a yi dambe ka bugan in buge ka, ni ka sani ba na tsoron faɗuwa, faɗuwa ɗaya ce. Duk wanda za mu yi dambe da shi wallahi in dai abokin dambe na ne wallahi sai dai kaddara.
To Malam Ibrahim, wannan aikin da aka yi mashi a ina aka yi maka wannan aikin?
Eh gaskiya a Katsina aka yi min aikin hannun nan.
To ya sunan wanda ya maka wannan aikin? Wane ne?
Wani Gurmaɗa ne gaskiya, kuma likita ne, Gurmaɗa ne, kuma shi ma gaskiya ya taimaka mun gaskiya, kuma wanda kuma ya yi sila abin nan Allah ya sila ciyaman Muhammad Bashir Ɗanliti shi ya taimaka mun.
Malam Ibrahim, yanzu ka samu tallafi daga sauran kungiyoyi na Najeriya?
Eh to gaskiya akwai waɗanda suke so su mun alheri sosai gaskiya, don a ciki har an ɗan fara turo min wani abu ma na fara jin daɗi, amma an ce in ƙara haƙuri zuwa nan gaba mu gani, ai ba su manta da ni ba, suna nan suna sanar da ni.
Kamar a kungiyoyi na Najeriya wane ne suka tallafa aka turo ma wannan kuɗin?
Eh gaskiya akwai wani mai abokin Sarki Ɗan Isa ne ko yaron shi, Ali ɗan Ali wa ake ce mai Ali wannan ko.
To ai muna ganin kamar Sarki Ɗan Isa ɗan kallo ne na damba a Najeriya, ba ƙungiyar damba ba. Muna magana ne akan ƙungiyoyin dambe, akwai wanda ya taimaka maka da siyan magani ko da wani tallafi a wannan raunin da ka ji?
To gaskiya ni dai ɗaya ne, Allah ne ciyaman Bashir Ɗan Liti, dan shi gaskiya ni shi ya mun komai yanzu, ni wallahi ban da wanda wani gatan da ya wuce mun wannan, ya mun gata iya bakin ƙoƙari na, wanda ko mahaifina na san sai abin da zai iya mun kenan.
To Malam Ibrahim, kana ganin kamar cewa a cikin ƙungiyoyin 'yan kallo na Najeriya akwai kallon ku na kudu, kaga akwai masu ƙarfi, masu manya-manya irin su Alai Tanko, irin su Dawisu da sauran manyan 'yan kallo na jihar Kano irin su ga sunan da irin su Mutare na Amadu, akwai wanda ya yi maka wani tallafi a cikin wannan hannun naka da ka samu wannan matsalar?
To gaskiya ni dai an mun alƙawari An mun alƙawari ko Alai Tanko na ji labari an ce ya ce shi ma yana sanar da ni zai taimaka mun da wani abu, kuma yanzu dai ina jira tunda na san me yi ne wannan, na san dole ne kuma da yadda Allah, in dai Allah ya ba shi ikon mun zai mun.
Bayan Sarki Ɗan Isa.
To yanzu Malam Ibrahim, kenan ka samu sauƙi, kana ganin cewa wanne albishir zaka ba wa kudawa na Najeriya gabaki ɗaya?
Allah iya mana, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya mai da komai sauƙi. Amma ni wallahi in dai na samu sauƙi da yadda Allah ya dafa mana. Amma wallahi sai na ba wa ƙungiyar, na ba supporters ɗinmu na kudu farin ciki da yadda Allah yana faranta musu. In Allah ya yarda.
To da mun kun taba damba da Alƙalin Bello ka?
A gaskiya ba mu taɓa ba, amma ni fa a shekarar nan fa in dai Allah ya sa hannuna ya warware komai yayi sauƙi, to wallahi duk wanda ya buga kan Bahagon Ɗan Kanawa, in dai muna gidan nan, in dai ina nan yana nan, to wallahi ba na shakka a haɗa ni dambe da shi ko waye.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin dai, na gode.